Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Na jihar Zamfara, kuma mai gidanmu, babanmu na wannan ƙungiya, sakataren jam'iyya na jiha, Honorable Ibrahim Umar Dan Galadima, Dan Malikin Birnin Magaji, mai girma babban darakta a hukumar cigaban fasaha ta jihar Zamfara, Honorable Muhammad Yahaya Tambura, babban darakta Honorable Ubaidullahi Yahaya Kaura, babban darakta Honorable Hassan Idris Gusau, mai girma chairman na BMC na jiha, Honorable Bilaminu Makama, mai girma mai gabatar da lakca mu, malaminmu, sauran shugabanni da suka biyo tawagar mai girma secretary, ɗan uwana 'yan BMC, masu girma 'yan jarida da jami'an tsaro, assalamu alaikum rahmatullah. Da farko muna amfani da wannan damar domin mu bawa al'umma haƙuri, kasancewar mun tsara mun tsaya muna jiran manyan bakinmu akan wasu ayyuka da suka sha gabansu na cigaban jihar Zamfara da cigaban tafiyar mai daraja gwamna. Da wannan muke ba da haƙuri ga wannan. Haka ma ina amfani da wannan damar domin in yi maraba da baƙi ga duka wanda ya samu halartar wannan taron da masu biyan mu ta kafafen yaɗa sadarwa ta zamani. Abu na da nake son in yi amfani da shi, ita wannan ƙungiyar tamu ta Balmat Media Chat BMC, mun shirya wannan taron ƙarawa juna sani ne domin mu ƙara samun ilimi ta yadda za mu ci gaba da tallata ayyuka da ƙudurorin mai gidanmu, jagoranmu, mai daraja gwamnanmu. Haka ƙungiyarmu ta BMC ta yi ayyuka da dama, kama daga ɗaukar nauyin ɗalibai 20 a makarantar kwalejin ilimi ta fasaha da ke Zakas, yin online registration ga mutum sama da 10,000, tuntuɓa lokacin da mai daraja gwamna ya canza jam'iyya, da sauran ayyuka da muke yi, wanda idan mai girma ciyaman ya zo jawabi zai gabatar da duka waɗannan jawabai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gaji, mai girma DG Honorable Ubaidullahi Yahaya Kaura, mai girma DG Muhammad Yahaya Tambura, mai girma DG Hassan Idris Gusau, da sauran uwaye, yan uwa na 'yan social media, FBMC, da sauran ƙungiyoyi waɗanda suka halarci wannan seminar. Ina fara da cewa assalamu alaikum. Kafin in je ko ina, ina so in fara da miƙa saƙon godiya ta musamman ga waɗannan uwaye namu, jagorori, shugabanni namu da suka bar duk abubuwan da suke yi suka zo a wannan wuri domin su halarci wannan seminar. Muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Haka zalika ina amfani da wannan dama in ƙara miƙa saƙon godiya ga 'yan uwana 'yan BMC da sauran ƙungiyoyi waɗanda suka baro garuruwansu suka halarci wannan taro, da fatar Allah ya sa mu lafiya mu ƙare lafiya. Zan so in fara da jawabin makasudin haɗa ita kanta wannan ƙungiyar ta BMC kamin in zo ga jawabin dalilan da ya sa muka ƙirƙira wannan seminar. Wannan ƙungiya da kuke gani, alhamdulillah, kusan in ce duk wanda ke nan wurin shaida ne, 75% out of 100 na waɗanda suka yi gwagwarmaya har Allah ya sa muka samu kanmu a wannan matsayi da muke duka yanzu matasa ne. Haka zalika matasan nan mu ne 'yan social media da sauran matasanmu da suke ba da gudunmuwa Allah ya sa aka kawo a wannan matsayi. So alhamdulillah, kuma cikin ikon Allah, Allah ya ba da nasara an samu kafa gwamnati tare da shawarwarin uwayenmu, mai girma sakatare da sauran manyan da suke jajircewa wurin ganin an samar da ci gaba ga wannan tafiya. Sun ci gaba da ba mai daraja gwamna shawara, kuma alhamdulillah tare da taimakon Allah ya jawo matasan nan ya samu a jiki. Alhamdulillah, kowa ya sani nan bakon abu ne a gare mu, mu dai jihar Zamfara, su ko ɗayan talakawa a cikin tafiyar gwamnati. Ya wannan gwamnati mai albarka ta jawo ɗayan talakawa, musamman ire-irenmu, sun ba mu gurabu a wannan tafiya. Wannan ne dalilin da ya sa muka ga ya dace mu samar da wani abu, domin a harkar siyasa da kake gani, duk ƙanƙantar mukamin da anka baka ko matsayin da anka baka, ana so a ga wace irin rawa za ka yi. So mu ƙoƙarin mu ba mu samu mu aje gida ba ne, a'a, dan matsayin da Allah ya ba muka ga ya dace mu kirkiro da wani abu wanda zai samar da ci gaba ga tahiyar mai daraja gwamna da gwamnati mu da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Wannan ne dalilin da ya sa muka Samar da wannan ƙungiya ta Balmat Media Chat, wato BMC. Wannan ƙungiya da kuke gani tana da rassa a duka local government 14 da muke da su a faɗin jihar Zamfara. Haka zalika tana da rassa a dukkan mazaɓu da muke da su a faɗin jihar Zamfara. Idan da za mu ce mu gayyato kowa, ba na tunanin a cikin jihar Zamfara akwai wani hall da yake iya ɗaukar 'yan ƙungiyar BMC. Idan za a ce a bi layi ne tsakanin shugabanni da membobi da magoya bayan jam'iyyar APC, ina ga nan suna wuce Sokoto. So mai girma uwaye mu, abin da gani babban makasudin daga cikin abubuwan da muka yi na samar da ci gaba a wannan gwamnati da al'ummar mu shine, kamar yadda mai girma sakatare ya gai, first abin da muka fara yi, mu zauna, wasu mu an taimake su, mun fara yin gidauniya wadda mu kanmu muke donation daga cikin abin da muke samu each and every month. Kowane mu nan da kuke gani yana donation wani abu daga cikin abin da yake samu domin a taimaki tafiyar nan. Abu na farko da muka fara yi shine mun diba matasanmu, mafi akasari akwai waɗanda suna so su yi karatu amma ba su da wannan zarafin. Sai muka fara da harkar ilimi. Mun mai girma sakataren shaida ne da duk wanda ke nan wurin, mun samun ma da matasa aƙalla 50 tsakanin Abdu Gusau, Health Technology Tsafe, Polytechnic Mafara da COE a muhallin karatu, kuma an biya musu kuɗin nan, wanda alhamdulillahi yanzu haka ma wasu sun gama first semester. So abu na biyu, muka ga ya dace a lokacin da mai daraja gwamna zai yi decamping daga jam'iyyar, tsohon jam'iyyar wadda ban masu ina ganin sunan yanzu, zuwa jam'iyyar APC mai albarka, akwai kwamiti da muka yi saboda akwai matasa da yawa wanda suke gani meye dalilin da zai sa a yi, wanda mu mun goyi bayan mai daraja gwamna akan wannan. Wanda ne dalilin da ya sa muka yi kwamiti, muka tuntuɓa, muka ci gaba da wayan mu da matasan mu kai san babban dalilin da ya sa mai daraja gwamna ya dawo jam'iyyar APC, wanda alhamdulillah a halin yanzu bana tunanin akwai wani matashi guda a jihar Zamfara wanda shi ci gaban jihar Zamfara ne gaban shi, wanda shi burin shi a zauna lahiya, wanda shi burin shi a za a yan talaka su ci gaba, wanda bai cikin tahiyar nan, sai dai waɗanda an hasara, waɗanda su ba burin su a ci gaba ba, waɗanda su burin su a ba su kuɗi su kashe su walakanta. To alhamdulillah mun yi ƙoƙari kuma kowa mun shigo da shi tafiyar nan daidai gwargwado. Haka zalika duk soyayyar da za mu nuna wa mai daraja gwamnati, dukka sauran 'yan majalisunmu da sanatocinmu, idan ba mu da katin zaɓe baya da amfani. Sanin kanku ne, a lokutan da aka hito wasu su an ɓata musu rai saboda irin gwamnatocin da suka gabata, an yi mulkin kama karya, wani ma ya kare membership card ne, ID voter card ne, wani ya ɓace, wani kuma lokacin da aka yi shi shekarun shi ba su kai za a yi mishi ba. Su wannan dalilin da ya sa muka ga ya dace mu yi kwamiti, wanda mun gabatar da kwamitin nan ya zagaya an wayar ma da al'umma kai akan su san muhimmancin wannan katin zaɓen. Haka zalika da yake kun san online ne aka dawo da shi, ƙungiyar BMC ta ɗauki nauyin aƙalla mutum 15,000, kamar yadda sakatare ya magana, kuma in ci wuce haka, wanda an musu shi. Kuma za mu yi tsaye mu ci gaba da ƙoƙari mu ga cewa insha Allah zuwa ga hukuma ainihin cewa waɗannan abu in ya hito abin su mun hannunta musu shi gare su. Haka zalika membership card da aka yi lokacin da muka yi, mai daraja gwamna ya jagorance mu zuwa jam'iyyar APC, akwai buƙatar a ce mutanen mu su san menene muhimmancin wannan membership card ɗin, domin da wannan membership card ɗin za mu yi amfani da shi mu jaye duk wani wanda bai son ci gaban jam'iyyar APC. Haka ya samu muka zaɓurar da mutanenmu, kuma alhamdulillah mun yi kwamiti sun zagaya lungu da saƙo na jihar Zamfara, sun gaya ma al'ummar jihar Zamfara muhimmancin abu da kuma alhamdulillah al'ummar jihar Zamfara sun karɓa kira kuma sun hito sun yi membership card. So abu kusa ga na ƙarshe, akwai abubuwa da dama da muke yi yanzu haka maganar da nake yi, insha Allah zuwa sati mai zuwa ko zuwa sati 2, akwai matasan mu waɗanda su ba su yi karatu ba, kuma a sorry to say ba karatu ne gaban su ba, wasu kasuwanci suke so su yi. So mun kirkiro da wannan shiri wanda ina tunanin insha Allah in muka samu taimako daga gare ku kamar yadda muke yi, za mu gabatar da ainihin tallafi na musamman ga 'yan uwa matasanmu na jihar Zamfara waɗanda suka gwagwarmaya a Kocin local government, domin mu ba su jari gwargwadon abin da muke yi su riƙe kansu. So alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, shi ita gwamnati faɗi gare ta, wani zai samu ne da mai daraja gwamna, wani ya samu a wannan. Kamar yadda na fara a jawabi na na farko, tun matsayin da ka samu ya zama da wani ya amfana a gare ka. That is dalilin da yasa ƙungiyar BMC take ƙoƙari domin ta zaƙulo duk waɗannan mutanen da suke gani kamar an bar su a baya, ta jawo su domin su ma su amfana da wannan gwamnati ta mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Abu na ƙarshe, dalilin da yasa muka shirya wannan seminar, alhamdulillah kun sani ba na tunanin a arewacin Najeriya, ko in ce a Najeriya kaf, akwai inda take da mayan marubuta kuma magoya bayan gwamnatin Gwamna Matawalle irin jihar Zamfara. Muna da yawan marubuta, to amma akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce marubutanmu sun mai da hankali. Wannan ne dalilin da ya sa muka ga ya dace mu shirya seminar. Domin ni, alhamdulillahi, mai daraja gwamna da gwamnatinsa an gabatar da ɗimbin ayyukan alkhairi wanda in za mu riƙe su a social media, ba na tunanin daga nan har 2023 ba zai isa mu in bayyana waɗannan ayyukan alkhairin da mai daraja gwamna ya ba. So amma wasu mu sun yi yadda da su sa hoto saki jikinka menene wani abun bakin ciki, sai ka cimma a cikin jam'iyyar APC, amma akwai wani wanda shi wai wannan nashi ne, wannan ba nashi ba ne. So wannan ne dalilin da ya samu kai wannan seminar. Ba ya mai girma sakatare da sauran shugaban da ke nan, kamar da kuke gani, ba 'yan ƙungiyar BMC ne kawai ba. Duk ƙungiyar da ke jihar Zamfara ta marubuta, babu ƙungiyar da mu ba wa dama ta turo wakilanta ba, sai waɗanda ba su turo ba. Mun ƙoƙarin mu a nan na farko shine mu samar da haɗin kai ga su kansu marubuta magoya bayan gwamnati, su san cewa idan aka taɓa mai daraja gwamna, an taɓa shi ne; idan aka taɓa sakataren fati, an taɓa kowa ne. Idan wane ya yi rubutu na cigaban jihar Zamfara, so mu dawo mu mayan ma hankali, mu mara mishi baya. In wani ya yi suka, kada ka ce a'a, wane ya yi rubutu ana challenging ɗin shi, ba ɗan ƙungiyar BMC ba ne. A'a, burin mu shine in dai mutum ya hito ya ga wani abu na ci gaban gwamnati da mai daraja gwamnati, so a taru a ƙara ƙarfafa mishi gwiwa. Idan wani ya challenge kuma, a bi shi ba da zagi ba da komi ba, a gamsar da shi da hujjoji. Sannan bayan kammala seminar akwai award kamar yadda kuke gani, ga ta nan ta musamman da mun ka shirya za mu ba wa mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Daga cikin dalilan da yasa za mu ba wa mai daraja gwamnan jihar Zamfara award, duk a arewacin Najeriya babu wanda ba mu taɓa ganin gwamnatin da ta jawo matasa ɗayan talakawa ta sanya su a cikin ta kamar irin mai daraja gwamna. Sannan alhamdulillah, kafin mai daraja gwamna ya hau karagar mulkin jihar Zamfara, kowa ya san irin ƙalubale da musibobi da jihar Zamfara take fama da su. Amma alhamdulillah, cikin kwana 100 kacal mai daraja gwamna ya yi ƙoƙari wanda har sai da an kai bikin samar da zaman lahiya kafin waɗansu maƙauta mahassada waɗanda ba sa son a zauna lafiya Zamfara su ci gaba da kunna wutar ruruwa, ana mai daraja gwamna yana ɗauki suna warwarewa, wanda alhamdulillah kuma mun san insha Allah jihar Zamfara za ta dawo cikin hayyacinta insha Allah. Haka zalika, daga cikin abu na uku wanda zai samu karama mai daraja gwamna, ya jawo marubuta 'yan social media, wanda ba zan manta ba, mai daraja gwamnan jihar Zamfara a lokacin da ya samu wannan gwamnati, sakataren jiha ɗaya ya yi, sai da ya yi appointment 'yan social media mutum 24 a matsayin mataimaka na musamman kafin a je ko'ina. Wannan abu alfahari ne. Muna ƙara godiya ga mai daraja gwamna, kuma a ƙara gabatar muna da godiya. Idan na ce zan zano babban makasudin da zai sa, dalilan da za su sa a karama mai daraja gwamna, wallahi ina ganin daga nan har zuwa gobe ba za mu kai ƙarshe ba. Zan takaita a nan. Da Allah Ubangiji ya riƙa muna, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu, ya ƙara dawo mana da shi. Mai daraja gwamna, Allah ka taimake shi. Waɗanda ke ƙoƙarin su ga ba haka ba ne, Ubangiji Allah ka san su, ka san inda suke, Allah ka muna maganin su.
Giving me an opportunity to be here this afternoon. Although I was told not to use English as a language to like present this topic that we are going to discuss this afternoon. By doing so, I would like to use Hausa language as preferred language to disseminate information to you people. I hope it is going to be okay for all of us.
Very good.
Okay, before mu je cikin abin da ya tara mu a nan, first ya kamata mu san me ake ce ma communication first. Domin idan baka san ko me ake ce ma communication ba, ba za ka samu knowledge na me ma za ka yi ka sa wani ya fahimci ka ba first. So idan muka ce communication, muna nufin to disseminate information or to share information with other people. That is to say, idan ka yi haka, idan ka yi communicating is ka yi ƙoƙari wurin sadar da saƙonka zuwa ga wasu mutane waɗanda ba kai ba. Communication na iya ɗaukar yin magana, yana iya ɗaukar ka yi demonstrating da hannu, yana iya ɗaukar ka yi amfani da idonka, yana iya ɗaukar ka yi amfani da fuskarka, yana iya ɗaukar ka yi amfani da duk wani gaban na jikinka wanda zai iya sadar da saƙo zuwa ga wasu mutane waɗanda ba kai ba. As long as ka tura wannan saƙon, mutane kuma sun fahimci saƙonka, then ka yi communicating from kai kanka da abun da aka zuciyarka zuwa ga wasu mutane waɗanda ba kai ba. Wannan shi ne silar duk abin da muke a duniya. Ba zai yi ɗan adam ya rayu ba ba tare da wannan ɗan adam yana iya communicating informations da wasu mutane ba. Kai da kanka idan ka lura, ka zanna yau.
Ka ce ba zan yi magana ba, ba zai yi gare ka ba. Kai kanka personally, you be saying things cikinka, cikin zuciyarka. Wannan communication ne wanda muke kira da intrapersonal communication. Wani communication ne wanda ke taking place cikin zuciyar mutane, wanda kafin su iya fitar da abin da za su ce waje, za su yi selecting certain ideas. When they select those certain ideas, za su selecting su da yawa, discard the unwanted ideas wanda ba sa so, dan su replacing ɗinsu da most important ideas, ideas ɗin da suke so, wanda da ƙarshe za su yi amfani da su domin su sa information ɗin da suke son su ba musu ya je ma mutanen da suke son su tura wannan information zuwa gare su. So duk wanda bai san haka ba, zai yi wahala ga wannan mutumin ya iya sada saƙo ko na menene zuwa ga wasu. Wannan forum ne na 'yan social medias. Idan za ka lura da yawa, wasu 'yan social medias suna liking information, suna liking intrapersonal communication within themselves before su iya sending information out to other people. Sai ga mutum ya rubuta information, daga baya ya dawo ya yi deleting, ya ƙara rubuta, ya ƙara dawowa ya yi deleting, which is not proper for a social media personnel to be doing such. In communication, muna son mutum ya zama yana da intrapersonal thinking. You have to have that intrapersonal idea within you. Za ka yi tunani, wane ya ce ma mai girma gwamna kaza, me zan yi in mayar da abin da wane ya ce? Da farko shi muke farawa. Idan ko baka fahimci saƙon da ya bayar ba, kai ƙarƙarin ka mayan mashi da abin da ya bai gayi, ba za ka samu information ɗin bai da ya kamata. So for a social media personnel, the first thing I would like to call your attention for is for you to have an intrapersonal ability. You have to have an interpersonal thinking. You have to widen your brain. When kaga information an tura waje, ko kana son ka yi rubutu akan wani, ya kamata ka zanna personally, wanan nan waye, me yayi, me yake da shiya. You have to think twice again and again for you to came out with a personal idea on what to present to the people. So wannan shine babban abin da muke liking. Muna social media, mutum zai ɗauko yana so ya kare gwamna, wani bai ma iya rubutun abin da language ɗin da zai amfani da shi ba. Mutum zai kama rubuta turanci, bai iya turanci ba. Yana son ya yabi gwamna, ya ɓaci gwamna. Wanga su kuma da ma adawa ne sun ji haushi. So in anything that we are going to do, ya kamata first, ba wai social media ne kawai ba. Dole in kayi communication, wannan intrapersonal communication din is the primary source of your idea. Idan baka da shiya, duk abin da kai building, duk abin da ka sa, duk abin da ka faɗi waje ba zai zama mai amfani ga mutane ba. Yanzu a duniyar internet muke, akwai abin da muke ce ma speech communication. A cikin speech communication akwai wasu abu da ake ce ma rhetoric theories. Idan kana kallon rhetoric theories, is a theory that deal with persuasion. Ka yi convincing mutane su yi accepting ideanka. Ka yi ya za ka yi yanzu, ya zan yi putting ideas in place to convince people. So in rhetoric, dole for you to present a very good speech, a very good write-up, dole za ka zama kana da ability na good thinking. Idan kuma muna son mu samu ability na good thinking is when we think twice. Kada a faɗi abu, ana faɗa maka, first thing abin da zai zo maka a zuciyanka shine ai wannan ya ɓaci wanda nake so, raina ya ɓaci. Cool down yourself. Think twice about it. Ka yi tunani, eh, abin nan da ya faɗi, ta ya zan fito in danna abin da ya faɗi farko? Ba zan fara faɗa ba, domin ni faɗa ba na da gaskiya kenan. I have to think of the ideas. Mun ga mutum ne wanda nake so, gwamna ne ya yi aiki. In ka ce bai yi kaza ba, ya yi kaza, ya yi kaza wanda na sani. Gather your facts. Think about them. Gather them in one place. Lokacin da ka fito, akwai abin da muke cewa bombshell. Lokacin da ka fito gaba ɗaya, shi wancan guy ɗin da kake ƙoƙarin ka ba idea ba zai iya kare kansa ba. So ina son in fara wannan lecture, though an ce min 10 minutes, but 10 minutes will not be enough for me. So I'm seeking for 20 or 30 minutes, please. Presenter. Okay, so no problem. But tun da an ce ana magana akan social media ne, and daga farko ya kamata mu san ko me ake nufi da social before mu je sauran abubuwan da za mu discussing. Idan aka ce social, ana magana akan interacting.
When you say you are to socialize with other people, we simply refers to you are to mingle, you are to interact, you are to relate with other people that are not you. So wannan socialization a rayuwar duniya babu wanda bai yi zai yi bai yi socialization da shi da wasu. Ba zai yi ba sai ka yi hulɗa da wani, sai ka yi hulɗa da ɗan uwanka, sai ka yi hulɗa da brotherka, sai ka yi hulɗa da ɗan uwanka gida, aboki, sai ka yi hulɗa da wani yau. So wannan interaction da muke na yau da kullum shine ake ce ma social or socialization. Idan kuma muka ce media, muna nuhin kafofin yada labarai. Media simply refers to pathways or channels through which message travel to its destinations. So wannan message da zaka yi kake da shi a zuciyanka, ka yi tunanin abin da kake son ka faɗa, kana da shi a zuciyanka. So ta yaya zan tura wannan saƙon? Wannan abubuwan da zaka yi amfani da su, the likes of radio, television, newspaper, magazines, all of these things are channels through which we send information out to other people. So waɗannan medias da muke da su wanda muke sending information out, internet yanzu has superseded almost everything. BBC Hausa has an internet portal through which we connect to them yanzu. In baka saurari BBC Hausa ba ƙarfe 2:30, baka da damuwa, zaka saurara later. All those things are internet works. So internet ta mai da komai namu da sauƙi yanzu. So idan zaka lura gaba ɗaya duk social media da muke da shi a yanzu, duk media da muke amfani da su domin mu send information, internet has taken over everything. That is to say, internet has made this world, our own world, a global village. Kai da ke Gusau yanzu, it is going to be very easy for you to know what happens in Abuja, and it is going to be easy for you to know what is happening in Ikeja, Lagos, and it is going to be easy for you to know about your relatives that are far away from you. Wannan abun gaba ɗaya su ne ake nufi da media, kuma shi ne ake nufi da internet. So, kafin ka iya aikinka na ɗan social media, a matsayinka na ɗan social media, let's explain the word social media itself. Social media tana nufin kafafen yaɗa labarai. Wa'innan kafafen yaɗa labaran wanda muke amfani da su domin mu tura saƙonni zuwa ga wasu mutane wa'inda ba mu ba. A yanzu social media akwai blogs, muna da su inda mun san su, akwai forums daban-daban inda mun san su, akwai irin su Twitter, akwai irin su WhatsApp, akwai irin su Facebook, waɗanda duk kafofin yaɗa labarai ne waɗanda muke amfani da su wurin ganin mun tura saƙonnin da ke zuciyarmu zuwa ga wasu waɗanda ba mu ba. So wannan shine ake nufi da social media in a very nutshell. So social media yana nufin kafar yaɗa labarai wadda muke amfani da ita wurin sada zumunci da 'yan uwanmu da tura saƙonnin zuciyarmu da kuma abin da muke da shi wanda muke son wasu sani waɗanda ba mu ba. Shi ake nufi da social media. So apart from that, ya kamata mu san amfanin da social media take da shi ga ayyukanmu na yau da kullum. Duk da an ce a gurguje, so I have to like take it the way they said it, but if I am to give an opportunity to present this topic the way it is, time will not be enough for us. So please bear with me, I'm going to do it as quickly as I could, please. So, an implication na amfanin social media ga ayyukan da muke da su na yau da kullum. Ayyuka ne waɗanda a matsayinmu na 'yan social media waɗanda muke son mu ga mun ciyar da wannan jiha ta mu gaba domin kawo ayyukan mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa. Ya kamata in tunatar da ku wasu abubuwa waɗanda ya kamata ku sani, wanda su ne muhimman ayyuka na social media a gare ku. Na ɗaya shine abin da muke ce ma mobilization. Abin da ya kamata mu fara yi a matsayin wani 'yan social media shine mu yi mobilizing mutane. Mu tabbatar da shirarruwan gwamnati, shirarruwan mai girma gwamna na kawo ci gaba, ƙoƙarin kawo zaman lahiya da ƙoƙarin ciyar da jihar mu gaba. Mutanen birni da ƙauyuka sun san da waɗannan ayyuka. Ba harka ba ce ta faɗa da kai da wani, wane na son wane, wane na son wane, ƙyale wanda ka adawa da wani.
Aikin ka ba na adawa bane yanzu. Fara sanar da su wa an gwamnan farko kafin su yi adawa. This is the first thing that we should do. We should mobilize audience. We should mobilize people. Let them know who the governor is. Akwai waɗanda ba san shi ba saboda wasu ba sa aikin su. Wani garin su guda da wannan, amma kullum shi bukata ta ya za a yi hana wancan ne abin da yake. Kyale shi, zannar da mutane. Mai girma gwamna mutum ne mai son mutane. Yanzu ni iri na da ɗan talaka ne. Ka taɓa ganin ɗan talaka an bashi opportunity yadda an ka bani? Ba a taɓa ba. To mutumin nan wallahi duk abin da ka ga yana yi, yana iya bakin ƙoƙarin shi ne. Harka ce abu da kawo ba. Mu muna sa ran in aka bashi opportunity nan gaba, he is going to make things right. Abubuwan ga akwai insecurity yanzu, akwai abubuwa waɗanda suka kada problem ɗin da ya hana a ci da jihar gaba gaba yanzu. So let that person, you need to mobilize people. One of the primary functions of mass media is to mobilize people. Idan kai mobilizing mutane, za su zo, baka ma sani ba, wani bai sani ba shi ya mai tahiyar ka. Saboda mi? Saboda ka gamsar da shi da bayananka. So in muka kasa mobilizing mutane, muka kasa sanin ma wani aiki gwamnati ka yi, ba za mu iya ya
Want life to praise and absorb me in her illuminating hands. Her words were musical, and I thought of how a piano will sound when you cut its ringing bends and let the blood flow through its broken notes. She melted her words into me, and her eyes looked like two suitcases that sat on a forgotten shelf. But when all the words were unfastened from her lips, I paused between the intervals of noise and silence and married myself to the cycles of her sayings. I was so eager for the dark knowledge of the two bodies, the body of alertness and the one that will emerge when my body becomes wrapped in the belly of sand. I consumed much and I know existence into this world had a meaning, and I know a transparent leadership when I see one. Allow me, Your Excellency, allow me to set with everyone on this path of greatness and excellence. We are eminently sheltered on worthiness in a thousand times. Let's sail on this wondrous journey of timelessness so we can explore a bright life of activism, selfless governance, and services. This is not an ordinary tale. This is about a notable hero and a king of golden hearts, a person of aesthetic orientation and inclusive human vision, His Excellency Governor Bello Matawalle. There are thousands notes of triumphalism in the institution of his school. We see a redefining moment of humanity on standard ways of survival for them, and whoever marches on this race will be behind the protective and supportive fence of His Excellency. Beloved by the public, Governor Bello Matawalle is the sun in the winter, the soft breeze of spring and the flower that decorate the earth when it rains. Stars in the sky are lanterns to reveal his outspokenness to the eyes of men. You will find a shade of his kind heart in every fiber of goodness. He is a man of his words, and his lips never make empty sounds. He is always on the verge of bringing people to light, so they couldn't just exist, but also live and find their potentialities. Courage is his notion, and even universally, such notion can take nations to action. He is a masterpiece, painted in abstract designs of radiant colors as though a sunset is blended in his soul. Matawalle is a man of appealing, outstanding, and remarkable qualities. There are unlimited whys and hows about his golden heart. A mass of crowd gathers as does a mention of Matawalle. Every face shows a sign of recognition to his presence. Every melody of laughter and appreciation directed to him. Every hand claps to his victory while countless of voices shout out his name. This is a happy blend that always bubbles in our head. He takes a triple dose of success and excellence and completely obeys his attempts. Listen, this is about the blessed governor of Zamfara State, the great leader of absolute ability and willingness, the appreciator of harmonious living, and the administrator of peace, thoughtfulness, development, and modernization. This is about His Excellency, Governor Bello Matawalle.
My fellow brothers and sisters in struggles, BMC chairman and his escorts, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today is a pleasure for me to be here in the midst of colleagues, the media promoters of our amiable and indefatigable governor, Governor Bello Muhammad Matawalle Maradun.
The Shattiman Sokoto, Bardan Ƙasar Hausa. It is not surprise to see young aspiring leaders of tomorrow, and we say today, because His Excellency has shown us the way. We are all leaders of today as far as the administration of His Excellency is concerned. Why I say so? The youngest special assistants in Nigeria come first from Zamfara State. The youngest senior special assistants in Nigeria come first from Zamfara State. The youngest director general in Nigeria come first from Zamfara State. The youngest special advisors in Nigeria come first from Zamfara State. And the youngest honorable commissioner in Nigeria come first from Zamfara State. A three bosa to His Excellency. We cannot thank him less. Our leader. Okay, the youngest speaker of Nigeria, state speakers, Right Honorable, come first from Zamfara State. And even the youngest, so let me just stop. I wanted to say another guy, but I proper to mention his name. ICT, as far as is concerned, in Zamfara State has been a tool, a great tool for government, for promoting government policies and programs. As I always say, ICT has been recognized as a pioneer and a prime catalyst in addressing the needs of our low-income communities in developing states like Zamfara. For instance, when we come on board, His Excellency ya nuna sha'awa ta yi a kan cigaban fasahar zamani a Najeriya, domin ya ɗauki cewa ICT tana da ɓangarora daban-daban da za ta tallafa a kan sassa na cikin al'ummar jihar Zamfara. In ka ɗauki sassan education, in ka ɗauki section finance, in ka ɗauki section na kasuwanci, in ma ka ɗauki section na da matasa a cikin jihar Zamfara, samun musu da aiki, samun musu da abin yi. To His Excellency bai ƙasa a gwiwa ba, ya tabbatar da cewa dole ne a yi key, a yi playing role a cikin wannan ɓangare. Mutane za su yi mamakin cewa ICT ana ganin ta daban-daban wasu jihohi, a wasu ƙasashe wanda suka ci gaba, amma a nan jihar Zamfara, tun da aka ƙirƙiri jihar Zamfara, ICT ba ta taɓa fitowa ba ita sai wannan lokaci na mai girma, domin ya nuna sha'awa ta akan ICT. To zai yi magana harkar ICT a kan ɓangaren mu a kan wannan taro da ya tara na social media promoters a cikin wannan jiha. Yanzu I will throw a challenge. Lokacin da muke nan zaune, wannan ƙungiya ta haɗa mu, an ce Belma.
APC na jihar Zamfara, ɗan malikin Birnin Magaji, masu girma 'yan uwana Director Generals da manyan baƙi da muke da su, da 'yan uwana 'yan ƙungiyar BMC, which I am part of the struggle. Ni ma memba ne na ƙungiyar BMC, sannan ne wanda kowa ya sani. A duk lokacin da na ji ana magana wani ɗan media ko mi, zan ji girma, zan ji wani shauƙi yana tasowa yana lulluɓe ni, saboda ita dai wannan media, wannan mai girma media, ba za mu rena ta ba. Ita ce wadda duk ta haɗa mu a nan wurin, muka san juna, muka fahimci juna, muka ci gaba da sada zumunci na musulunci. Ba wai ko don siyasa ba ko don wani abu, ita wannan media ta yi ƙarfin mu rena ta. Shi yasa duk lokacin da aka ce ma ɗan social media ba na damuwa, saboda ita dai ɗin nan media dai, ita dai ɗin ce ta ɗaukaka mu har muka kawo bagiren da muke cikin su. Sannan yana son kowane ɗan media na jihar Zamfara, ba wai sai ɗan BMC ba ko ɗan wa, ƙarƙashin tafiyar gwamnatin Gwamna Bello Muhammad Matawalle Maradun, ya ji ya kuma sani akan cewa yana da girma, domin kashi 70 na cin nasarar da aka yi a wannan tafiya Daga 'yan media ne. To babu wani dalili da zai sa 'yan media mu kai mu mai da kanmu baya, mu ci gaba da wadace-wadace tsakaninmu. Mu haɗu, mu girmama juna, mu san cewa tare muke, ba abin da ya bambanta mu da wanda ya samu mukami da wanda bai samu ba. A wuri na, idan na samu mukami, na ɗauke shi generally is an honor to gaba ɗaya 'yan media da suka yi tafiyar Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun. Abin da ɗaya nake so, ina so in jawo kanmu akan mu yi haƙuri. In any situation we find ourselves, mu yi haƙuri. A wannan tafiya dole sai mu yi haƙuri da kawunan mu, mu yi haƙuri da gwamnatin da muke ciki, mu yi haƙuri da haɗin adawanmu, wanda idan muka ci gaba da haƙuri, day by day, insha Allah sai mun kai mu ne za mu dominating. Wata ran a cikin mu ne wani zai zama gwamnan jihar Zamfara, Allah ya shaida. Sannan ina so ko shi ja hankalin mu akan priority a cikin wannan tahiya ta. Priority shine Gwamna Muhammad Matawallen Maradun. Idan ya yi nasara, mu yi nasara. Idan bai nasara ba, Allah ya tsare, dukkaninmu sai mun yi da na sani, sai mu ne za the last people da za mu feeling pain na rashin nasarar shi. Don haka mu yi tsaye, mu yi tsaye tsayin daka, mu ƙara akan wannan abun da muke yi na goyon bayan gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, musamman akan ƙudurin shi na samar da zaman lafiya da walwala a tsakanin al'ummar jihar Zamfara. Akwai duk abin da zan faɗi game da media, DG Zidda ya faɗi, malaminmu mai presentation ya riga mana bayani akan komi. Akwai wani abu da muke, wani kuskure da muke yi. Za ka ga wani ɗan adawa ya yi posting ya soki gwamnati. To me it's a common thing ɗan adawa ya soki gwamnati. Yes, ɗan adawa na da damar ya soki gwamnati. Shi yasa nake koyo shi, nake jaya da masu kiran kansu 'yan gwagwarmaya. Idan ka kira ka ɗan gwagwarmaya, to abin da ake tsammani gare ka, ka tsayu akan gaskiya duk yadda take, komi ɗacinta kuma komi taka ja maka ka biya. Idan kuma kana ɗan adawa, to ka yi adawarka da waɗanda kake adawa da su, ba wani abu ne, is very normal ga siyasa. Don haka ka hito.
Taken jam'iyya ba, matsayin mu na 'ya'ya ko masu alfahari da wannan jam'iyya. So zan fara da wannan take, sai a biyo mu da murya mai ƙarfi, don na san dukkaninmu we are energetic. APC! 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 Zamfara! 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 Zamfara ta dodo ce. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد, mai girma babanmu, shugaba a wannan jam'iyya tamu mai albarka, kuma babban sakataren jam'iyya na jiha, Alhaji Ibrahim Gada Soni, masu girma manyan malamanmu da muka gayyato daga makarantu daban-daban domin su ƙara mana ilimi akan me ake ce ma social media da ayyukanta, masu girma abokanin aiki na manya-manyan daraktoci ZITDA, ZAFA da maintenance a Government House, masu girma manyan baƙi da suke tare da mu a wannan wuri, mai girma ciyaman na wannan ƙungiya mai albarka, a Belmat Matawalle, a Belmat Media Chat BMC, a Honorable Bilyaminu Makama Maradun, da dukkanin jagororin wannan ƙungiya mai albarka, 'yan uwana abokanin gwagwarmaya, matasa maza da mata, 'yan jarida da jami'an tsaro, ina ƙara gaisuwa gare ku ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Alhaƙiƙanin gaskiya, ina cike da farin ciki a shigowa ta wannan ɗakin taro mai albarka da kuma fuskokin da ni gani ko na haɗu da su, yanda aka aje dukkanin ayyukan da akwai domin a karrama wannan jam'iyya tamu, a karrama jagoran jihar Zamfara wanda Allah ya aiko domin ya ceci al'ummar jihar Zamfara, kuma yake aiki babu dare babu rana.
Domin ci gaban wannan jiha shine jagora mai daraja gwamna, jagoran mu, babanmu, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. To, a hakikanin gaskiya ina farin ciki sosai kuma ina jinjina gare mu duka. Bayan wannan, a kafin shi MC ya ce akwai provisions da za a ɗan yan muna ɗan takaitaccen lokaci, duk da yake mun zo latti, amma aka yi ga ya kamata a ɗan bamu ko da minti ɗaya ɗaya mu sanya albarka a cikin wannan tafiya. So ni personally na so in kira MC in ce ya kamata a yan muna lokaci mu ci wani abu, duba da wannan tafiya ce tamu, kuma biki ne namu, kuma abu ne namu. So don haka ina farin cikin shaida ba dukkanin waɗanda suke nan da waɗanda suke tare da mu a social media da dukkanin platforms na cewa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma sakataren jam'iyya da 'yan uwana DJs da muke nan tare da shugabannin biya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai ba da haƙuri da ban samu zuwa kan lokaci ba, kuma yanzu an ce ina da minti guda ne don ce wani abu. So saboda lokaci zan ɗan takaita abin da ya kamata in faɗi. Duk da dai abin da ya kamata in faɗi, 'yan uwana DJs da speakers ne da suka yi magana kafin ni sun riga sun isar da saƙo. Saƙon nan dai duka guda ne. Sai dai ɗan abin da zan yi tsokaci ko ɗan ƙarin haske a game da shi. Abin da nake son mu sani dukkan mu nan, kamar Ubaidu da DG Yayana da ni da sauransu, duka mu product ɗin social media ne. Mun san abin da aka ce ma social media.
Maintain Government House, Kacalla Sabon Garin Gusau, Alhaji Ahmad Ahmad, domin ya gabatar da wannan certificate ɗin ga waɗannan mutane. Na farko, muna son mu kira coordinator na APC Media Forum Gusau Local Government, Honorable Chris Mutawalle, bisa karrama mu da ya yi da daraja mu ya zo taron mu. Da haka, mai girma DG, yana son kai amfani da wannan dama domin ka ba da certificate ga wannan mutanen. Haka kuma akwai Kabiru Ibrahim ɗan ƙasa, Shehu Adamu da kuma Anas Muhammad Kuriya, sai su matso kusa domin mai girma DG ya ba su certificate ɗinsu. Coordinator APC Media Forum, Prince Mutawalle.
Of your expectancy, and you are stuck between the realm of fulfillment and delight. Let's delve into the government of accomplishment. Let's delve into the government of Matawalle. His Excellency Governor Bello Matawalle makes Zamfara
Next, Kabiru Ibrahim ɗan ƙasa.
He is the perfect emblem of Listens to the whispers of his people, and even the less privileged are not invisible in his governance.
Kabiru Ibrahim ɗan ƙasa.
Matawalle
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Jonathan, coordinator na Bello Media BMC Gusau Local Government. Ina amfani da wannan dama in miƙa saƙon godiya ga manyan baƙinmu, tun daga babanmu dattijo sakataren jam'iyya na Gusau na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Umar. Muna godiya da wannan karamci da aka yi muna, da manyan yannan mu kuma shugabanni daraktoci da suke a wannan wuri. Muna godiya ƙwarai da gaske da kuka ba da lokacin ku kuka halarci wannan program domin abu ne na cigaban mai girma gwamna. Haka kuma muna godiya ga dukkanin coordinatocin da shugabanninmu na jiha da dukkanin wani memba da muka gayyato ya ba da lokacin shi domin gabatar da wannan seminar. Muna godiya ƙwarai da gaske. Haka ina amfani da wannan dama in ƙara jaddada ma da shugabannin cewa mu tafiya ta mai daraja gwamna cikin ta muke, ƙara martaba ta mai daraja gwamna da yaɗa manufofin mai daraja gwamna da ayyukansa koyaushe cikin muke. Kuma insha Allah za mu ci gaba da ba da lokacinmu da komai namu ganin cewa mai daraja gwamna ya ci gaba da samun nasara da jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ga tun daga matakin jiha, local government, mazaɓu har zuwa ruwan zaɓe. Insha Allah 2023 ko da ƙarshen shaƙi zaɓe mai daraja gwamna ya koma zaɓe bi izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
He listens to the whispers of his people, and even the less privileged are not
Buwar ka yi jawabin godiya a madadin.
Abu na gaba kuma wanda za mu ba certificate na ƙarshe shi ne coordinator Gusau Local Government, Bilal Jijo na Kala.
Comrade.
Okay. Okay, sai Abbas Abubakar Rita Shinkafi, Yaron Olmat. Usman Muhammad. Okay, Halima Ahmad Soja, coordinator Bungudu Local Government. Okay, Musa Abubakar. Okay, Suleiman Yobo Gora, Maradun, coordinator na Maradun Local Government. Next one da za mu Fahad Abubakar Anka shi ne coordinator mu daga ƙaramar hukumar mulkin Anka.
Albarka saboda jajircewa, a ci gaba da jajircewa, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara nasara.
Ina da ita.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Director General da suke a nan, masu girma, girma shugaban wannan ƙungiya ta Bello Media, tare da membobin wannan ƙungiya gaba ɗaya, members na ƙungiyoyi na social media da suke a nan, membobi na social media da suke a nan, babban malaminmu lecturer a Audu Gusau Polytechnic da ya zo ya ba da lecture a wannan wuri, jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi murna ƙwarai da gaske bisa ga wannan gayyata da aka yi mana, muka halarci kusan in ce taro na farko wanda na halarta, wanda wata ƙungiya ta social media a wannan jiha ta gayyace mu ko muka zo. Alal haƙiƙa ina son in fara ba da haƙuri bisa ga shugaban jam'iyya ya so ya halarci wannan taro, amma tafiya ta same shi, don haka ya ce in zo in wakilci kaina, kuma shi kai ne in wakilce shi, kuma ya nemi ku fata ta alheri. Alal haƙiƙa na ji daɗi ƙwarai bisa ga jawabai waɗanda na ji aka yi a wannan wuri, waɗanda da za a sa su ga media da kuma za a amfani da su, alal haƙiƙa za mu samu ci gaba ƙwarai da gaske. Mai girma Gwamna Bello Matawalle, duka wanda a wannan wuri ya sani kuma ya sani ɗan media ne, kuma duk abin da an ka tura, babu shakka Gwamna Bello Matawalle zai gani.
Kuma abin ban sha'awa, mutane da dama a wannan jiha suna kalle da dukkanin abubuwan da kuke yi. A Gwamna Bello Matawalle, mutanen media ko kuma 'yan media na wannan jiha yana biyan ku bashi, kuma duka ne kun sani. Domin Gwamna Bello Matawalle ba mutanen da yake son gani ko kuma kyautata ma wanda ya wuce ku. Don haka Bahaushe ya ce kowa zuba ruwa ne ƙasa don ya taka hadisai. Don haka mutanen media, ya zama wajibi gare ku ku haɗa kanku. Wannan haɗin kai yana da muhimmancin gaske, musamman ga mu shugabanni na jam'iyya. Wani lokaci nakan kai har ƙarfe 3 na dare ina kalle da abubuwan da ke tafiya, musamman a Facebook. Don haka sai ka ga wani ya yi posting, amma sai ka ga ga Facebook a jam'iyyar adawa ko kuma wanda muke adawa da su, duk lokacin da wani ɗan adawa ya yi posting, dukkanin ku shaida ne kuna gani, za ku ga an bi shi da rubuce-rubuce da miyagun maganganu da hotuna da sauransu. Ko kuma ba ku ramu, tabbas akwai masu mai da raddi, amma kuma wasu ba su kulawa. So ina ƙara kira da Allah bisa ga wannan jawabai da aka yi wannan wuri, a yi amfani da su kuma a yi gyara. Mai girma gwamna ya abubuwa da yawa a wannan jiha waɗanda ya kamata a ce ana tallatawa, domin ita wannan duniya ga baki ɗaya kashi 70 daga cikin 100 masu amfani da media ne. Kashi 30 daga cikin 100 su ne ke amfani da rediyo. Da yawa wanda ke wannan wuri, duk wani labari da yake son ya jiya, za ka ji shi ba ruwan shi da rediyo, sai dai ga media. Kuma kamar yadda lecturer ya faɗi, yau duk gidajen rediyon da ke duniya kana da data ɗinka, duk labarin da ya wuce kana ajiye. So wannan shi ka sa a kullum za ka isko ita dai media nan ita ce an kai amfani da ita. Don haka ga a daina wasa da rubuce-rubuce, kuma a daina wasa da idan wani ya rubuta ya rubutu a ce a ƙyale. Komi an ka rubuta a rinka bi ana commenting, ana liking. Akwai wasu da suke da halayya ta za su iya yin posting da Turanci, kuma Turancin da bai ishe su ba. Sai ga mutum ya rubuta posting da Turanci, shi ke ne bai san abin da rubuta ba, ballantana kai ka san abin da rubuta. Kuma wasu da yawa daga cikin su ma manya ne. To wai me zai hana ba ka iya rubutu da Turanci ka rubuta da Hausa? Kai ka san abin da ka rubuta ba daidai ka rubuta ba. Mai akasarin duk wanda ke arewacin Najeriya mai iya karantawa ne da Hausa. Idan kana son ka ida saƙo, ida saƙo ga abin da ake iya ganewa. Ban ga laifi ba ga duk za ka yin posting ɗin shi da Hausa.
Muna maka barka da zuwa.
Ina godiya.
Ya sunan malamin?
Sunana Muhammad Yahaya Tambura, Director General, Zamfara Information Technology Development Agency, ZITDA.
Masha Allah. To ka kasance ka ziyarci, ko in ce kana ɗaya daga cikin baƙi ne, ko kuma na musamman, ko kuma ƙungiyar taku ce?
Ok, an gayyace ni a wannan ƙungiya, wannan taro na musamman wanda ake kira wannan ƙungiya Bilmat Media Chat, wato BMC, a matsayin guest speaker, mai jawabi. Ok, mai jawabi a cikin wannan taro akan muhimmancin amfani da kafafen sadarwa na zamani domin yaɗa manufofin Wannan kungiya da kuma shi kan shi mai girma gwamna da shirarwa na gwamnatin jihar Zamfara.
Ranka ya daɗe, za ka wa masu kallo bayani akan muhimmancin wannan kungiya?
To, alhamdulillah, kamar yadda muka gabatar da kanmu a cikin wannan taro, mun fahimci cewa muhimmancin wannan kungiya kacokan ya ta'allaka akan shirarwa da yaɗa manufofin kungiya gwamnatin jihar Zamfara da kuma ayyukanta da ta yi ga al'ummar jihar Zamfara da shirarwa na gwamnati kai tsaye shine wannan kungiya ya kunsa ta kunsa. Kuma da dukkan alamu sun nuna hazaƙa da kuma ƙwarewa wurin yaɗa manufofin, shi yasa suka ga cewa to kuma ya dace a shirya wata seminar ko workshop wanda zai ƙara musu ƙwarewa wurin yaɗa manufofin. Wannan shine a ƙudurin wannan kungiya kamar yadda muka fahimta a cikin wannan taro.
Idan masu kallo suna kallo, sun ga lokacin da kuke ba da wani certificate, to wani irin certificate ne kuke baya, ko award letter ne ko mene?
Ok, wannan certificate, kamar yadda kuka gani, certificate ne na dukkanin participant waɗanda suka yi attending wannan horaswa akan yadda za su yi amfani da kafofin sadarwa na zamani domin yaɗa manufofin gwamnatin jihar Zamfara da shi kan shi mai girma gwamna a cikin wannan jiha.
To wani irin ci gaba kuka kawo a cikin jihar Zamfara, musamman matasa?
To, alhamdulillahi, akwai yaushe idan aka ce wani ci gaba muka kawo a matsayin mu na matasa, sai ga cewa lokaci bai iya bani dama in bayyana. Amma kamar yadda na a takaice, kamar yadda na ambata, ni dai a matsayina na matashi cikin wannan gwamnati kuma wanda ke kula da hukumar ci gaban fasahar zamani a cikin wannan jiha, mun gabatar da training na over 1000 youth da suka amfana. Na farko, mutum 100 sashe sun amfana da kwarewa da koyo na kwamfuta da kuma sana'a ta gyaran waya, wanda kowa ya shaida, kuma mun ba su tallafi da 10,000 goma da kuma tallafi na kayan aiki na wannan bangare. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, mun ɗauki cewa sashe na a matsayin bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani, to sashe ne wanda yake buƙatar kowace hukuma ta amfana da wannan, domin mun ɗauki cewa to education shine zai zama priority mu. Duk wanda ya kalle mu kuma ke bibiyan shawarar mu, sun ga mun gabatar da intervention project da yawa a dukkanin faɗin a makarantun mu manya na cikin jihar Zamfara. Mun gabatar a Federal University Gusau, mun gabatar a Zakas, mun gabatar a Abdu Gusau, mun gabatar da Kas Bakura. Yanzu next batch wanda zamu gabatar, zamu gabatar da FCET Gusau, School of Nursing da kuma a Federal Polytechnic Kaura Namoda. Daga cikin kuma wasu makarantu da suka amfana, mun gabatar da GSS Shinkafi, za mu samu masu da ICT Center. So kuma akwai shirarwa da muka shirya wanda mun gabatar a wacce shekara ta wuce, kuma yanzu muna so mu gabatar da su yanzu, kamar yadda na yi a kare kasafin kuɗi na wannan hukuma cewa za mu tabbatar da youth empowerment and employment is the second priority. Za mu gabatar da mun kawo shirarwa na fasahar sadarwa ta zamani wadda matasan mu za su amfani da ita domin su tsaye da kansu, domin duniya ta koma digital. Kuma za mu yi amfani da wannan ƙwarewa da muke da ita a cikin wannan hukuma mu gabatar musu da wannan horaswa ta musamman domin su amfana da kansu da kansu kamar yadda muka yi ƙuduri. Kamar yadda kika sani, ICT ya zama da cewa shine mafi kashi wanda yake bada gudunmuwa a tattalin arziki na Najeriya. Kamar yadda kika sani, Najeriya sai ta shiga a cikin recession, amma saboda ICT ta fita. ICT ta ba da gudunmuwa ta kusan 16.8% to the nation GDP, wanda a tarihin Najeriya ba a taɓa samun haka nan ba. Mu ma haka za mu ga cewa za mu yi replicating wannan a cikin jihar mu, mu gabatar da cewa ya za a yi ita kanta ICT ta ba da gudunmuwa a gehen samar da abubuwan shiga na gwamnati domin mu ta wannan raɗaɗi na talauci da muke ciki da kuma karewa a tattalin arziki. Kuma mun fara, domin last training da muka yi na mutum 100, yau ina mai tabbata maki ina da mutane da yawa waɗanda muka ba wannan horaswa sun buɗe shagunan su kuma suna earning not less than 2000 naira per day, wanda is above the poverty level. Kuma muna tunanin cewa insha Allah za mu ci gaba da faɗaɗa wannan training na koyon waya da kuma gyaran waya da gyaran kwamfuta domin mu samu matasan mu su fita wannan ƙangi na talauci, kuma gwamnati samu abubuwan shiga, domin yanzu irin waɗanda suka koyi wannan, za ki ga cewa sun koya mutum shidda bakwai, kuma su ma sun tsaye da kansu, kuma a unguwannin su suna nan. Za ki ga wanda a Damɓa ba sai ya tashi ya je bebeji gyaran waya ba, a Damɓa ya dan buɗe dan kiosk ne, dukkanin wanda a da matsala ta gyaran waya zai zo kuma zai biya shi. So muna ta tunanin hanyoyin da zamu bi insha Allah kamar yadda muka fara, kuma bisa da yadda shi mai girma gwamna ya bamu tabbacin cewa zai ba da gudunmawa ga wannan sashe. Yanzu muna da sponsorship da mai girma gwamna ya bamu wanda zamu kai yara Cuba. A bisa halin yanzu muna da yara da suka daga FUD, Federal University Gusau, wasu software development, wasu graphic design. Mun yi coaching insu na mentoring insu a cikin wannan hukuma. Kuma insha Allah next 2 months za mu je Paris domin su nuna wannan talent insu. Ba ma a ƙasa ake magana ba, a duniya insha Allah za a sanar da su. Kuma insha Allah mai girma gwamna ya bamu dukkanin dama da gudunmawa da za mu zakulo wa'annan matasa da mata da maza masu Hazaka a cikin wannan domin ci gaban fasahar zamani a cikin wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya.
Daga ƙarshe, a matsayinka na matashi, wani irin shawara za ka ba matasa, musamman masu bangar siyasa, akan cewa su tashi su nemi aikin yi kamar irin naku na misali social
To, kamar yadda na ce, a matasa koyaushe shawarar da za a ba su, idan suka dibi alƙibla wannan gwamnati na jawo su da ba su hukumomi. In kika gani yanzu, ni ɗan ƙarami ne, shekaru na na faɗa maki, za ki ga cewa I'm the youngest DG in Nigeria. Wanda ke bi mi ina ga daga Kaduna ne, DES na wata hukuma ta ci gaban investment. So za ki ga cewa mai girma gwamna ya bamu wani foresight na cewa it's not high time yanzu kowa ya koma ga irin yadda zai zo kawai babu abin da za a lokacin siyasa ka bi wani ko ka je ka mai campaign ko ka mai bangar siyasa. A it's the right time yanzu mai girma gwamna ya nuna mana hanyar da za mu zo mu jawo, ya jawo matasa domin su amfani kansu kuma su amfani da al'umma. In kika duba cewa bangar siyasa babu inda za ta kai mu, domin yanayi ne da an gama kuma an tafi, za ki ji an ce sai kuma wata kaka ta zo. To don haka duk mai tunani, matasa, ina kira na musamman ga matasa, ƙofar mu buɗe take. Babu wani matashi da bai da gudunmu da zai iya bayarwa ta hanya madaidaiciya kuma hanya sahihiya wadda za ta ingantar da rayuwar shi. Don haka matasa, ina kira gare ku don girman Allah a aje banga siyasa, domin shi kan shi mai girma gwamnati bai da ra'ayi da ita. Shi yasa ire-iren mu domin mu zo mu jawo matasan da adda hikimomi da waɗanda ma ba su cikin hayyacinsu domin mu aza su layi. Idan muka yi haka, to ina son cewa babu wani matashi da za a samu dan banga siyasa a cikin Zamfara, domin banga siyasa ba ta da amfani. Matasan mu, muna ba ku tabbacin cewa insha Allah in za ku engage in mu a dukkanin sassa, akwai matasa da aka ba hukumomi za su iya samu abun yi, kuma za su iya samu a hukumomi da za su dinga zuwa suna riƙa musu aiki. Kamar yadda na faɗa miki, da yawa ina engage matasa a cikin hulɗoɗin ICT. Na mamance ayyukan suna da yawa. Akwai APC registration da aka yi. Na ce shin da a samu ɗan APC member ya ji ya ta banga yana biya wa'annan a local government, yana zuwa wurin ɗauko registration da ake na, Your Excellency, muna digitize ma APC membership kamar yadda Abuja da wasu jihohi suka yi. Lagos sun yi, they were surprised cewa kila mu ba za mu iya ba, amma da mai girma gwamnati ba mu dama, mutum 50 zuwa 100 muka gayyato a fadar gwamnati, muka yi digitizing gaba ɗaya membership da muke da shi, kuma suka yi earning more than 50,000. Babu wanda ya earning ƙasa da 50,000. Akwai wanda abun alfahari ne, a cikin lokacin da muke wannan aiki ya yi earning abin da sai da ya kammala lehin shi. To kin ga akwai dogaro da kai, kuma akwai yadda matasa za mu utilize kwakwalwarsu su amfani gwamnati, su amfani al'ummar jihar Zamfara. Don haka ire-iren waɗannan shirarwa suna tasowa, amma saboda matasan mu hankalinsu ya koma ga bangar siyasa, hankalinsu ya koma ga abubuwa ne na asha, sai ga cewa ba za su iya samun wannan damar su engaging ba. Abun alfahari ne gare mu da mai girma gwamnati ke ba matasa dama. Don haka matasa, a shirye muke, duk wani shirarwa suka taso, in dai a cikin jiha ne, za mu gabatar ma mai girma gwamnati kudirin mu na kawo ICT a ciki domin matasan mu su amfani kuma su yi amfani da wannan kwarewarsu da kuma jajircewarsu, ba ga bangar siyasa ba wadda bai kamata ba.
Muna godiya.
To end to promote the activities and programs and as well the policies of the state government. So Belmat Media Chat, I commend them through my lecture, and I also urge them to utilize the opportunity they have, being them in the government, being them as media promoters, not to also misuse the knowledge, the capacity, the potential they have in them. They can even source a lot of funds using the technological tools. And that's why I made a appeal and pledge that we are going to help them to give them some upskills, digital skills, so that they can enhance their programs and policies through promoting the activities of the state government. I also commend the Belmat Media Chat for making sure that all the media promoters of the state government and the allies of the state governor should to come hands, to come on deck, on one deck, so that they can see how best they can share ideas, promote the activities of the state government. I also commend this Belmat Media Chat for them to make sure that each and every sector, they make sure that they coin and tap information from them, reliable information, not source information, not unreliable information, so that they can excel in their integrity in their platform, so that people will believe in them and they can be sourcing information as well from them. And that's what we are hoping, because we're in the developed state, and our state is coming up. We need to show our upskills, we need to show our training expertise, we need to show our potential. So they need to utilize their potential they have in them, so at least people will believe in the chat, in the platform, and it can serve as source of information for the general public.
Me ya ja hankalin ku wurin ainihin abin organizing din wannan seminar?
Ok, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Babban dalilin da ya jawo hankalinmu wurin ganin mun shirya wannan seminar in kasancewa muhimmanci Da girmamawa da darajar da mai girma gwamna ya ɗauke mu a matsayin ɗaya, ya karrama mu, ya daraja mu, domin darajawa da ya muna, ba a Najeriya ba, a Afirka gaba ɗaya ban san wata gwamnati ba wadda ta yi engaging kanta da matasa masu tu'ammali da social media irin mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, Barden ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya. Aka haka wannan kungiya sai muka ga yaya za a yi mu san cewa gwamna ya karrama mu, ya daraja mu, to yaya za a yi mu samu haɗin kai tsakanin mu? Wannan abu is a kind of haɗin kai. Kuna ganin yau ga coordinator na APC New Media Forum Gusau Local Government ya zo, an yi komi da shi, an yi seminar da shi, kuma an ba shi certificate. Wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilan da ya sa suka kawo ko muka haɗa wannan seminar ɗin.
To, me ya kiran ku da ainihin 'yan social media ire-iren?
To, babban kiran mu ga duka sauran ƙungiyoyin social media, ita shirarwa yawa gare su, kuma kowa yana da nashi patent na shirarwa. Suka zo suka halarci wannan taron seminar ɗin, kuma aka yi shi lafiya, aka kare lafiya. Wannan muna ma Allah Subhanahu wataala godiya. To, babban kiran da za mu yi ga membobin mu, mu ci gaba da haɗin kai da ba da shawarwari kamar yadda muke yi domin ci gaba da wannan nasarar.
A matsayinka na sakatare, kamar yadda mai girma ya yawanci ɗan social media masu rubutu yawanci Facebook, kuma yanzu duniya ta wuce Facebook, akwai irin su Twitter, akwai su YouTube da sauransu. Wani kira za ka yi bisa ga membobin ku na wayannan shafukan na yanar gizo ya kasance sun yi tsayawa cikin posting na kasuwa?
Insha Allahu, a tsarin Twitter da sauran abubuwa muna da kyakkyawan tsari da za mu yi, wanda ina ganin banning in Twitter ya hana tsarin da blueprint ɗin da muka kaddamar domin aiki da Balmat Media Chat. Amma dukkanin kuma biya shafukan Twitter ne, zuwa lokaci guda za ku ga wani irin tsari ne muka yi da shi. Example, Governor Bello Matawalle is a person who was appointed a social media handling as commissioner, a social media handling as a special advisor, a social
Thunder Blowers Online TV.
Thunder